Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Wani bincike na BBC na musamman ya bankaɗo wata ƙungiyar asiri a Najeriya da ke da alaƙa da ƙungiyoyin aikata laifuka na ƙasashen duniya da kuma siyasar Najeriya. A yau za mu kawo muku bayanan wani daga cikin 'yan wasan da ke neman lashe kyautar gwarzon ɗan wasan Afirka na BBC, Eliud Kipchoge, ɗan ƙasar Kenya. Wani bincike na musamman na BBC ya gano cewa wata ƙungiyar asiri da ta yi ƙaurin suna na da alaƙa da ƙasashe fiye da 10 a faɗin duniya. Ƙungiyar Black Axe, wacce aka zarga da kashe-kashen kisan gilla da fyaɗe da kuma azabtar da mutane a faɗin Najeriya, tana da alaƙa da zambar intanet ta miliyoyin daloli da ƙungiyoyin masu aikata laifi na duniya suka tafka. Wakilin BBC Peter McJob ya kwashe watanni 12 yana bibiyar ayyukan ƙungiyar ga ƙasa, wato ga sashen bincike na BBC Africa Eye. Muna kuma gargaɗin cewa labarin na ɗauki da hotunan da za su iya tayarwa da wasu hankali.
Makoko kenan, ɗaya daga cikin unguwannin marasa gata mafi girma a Najeriya. Za mu je bikin Black Axe ne, wanda ake kira Gyration. Wannan wurin abin ban mamaki ne. A zahiri muna tafiya ne akan ɗanyar najasa, amma wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za mu bi zuwa ƙungiyar sirri ta Black Axe Koko. Ana tilasta mambobin yin rantsuwar riƙe sirri, ana hukunta su idan suka karya dokoki.
Mu mayaƙan 'yanci ne, ina taimaka maka, kana taimaka min, muna tayar da fitina kuma muna kashe mutane, amma domin adalci.
Amma tashe-tashen hankulan ƙungiyar asiri a Najeriya na haddasa mutuwar ɗaruruwan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. BBC na iya bayyana Black Axe na da rassa a cikin ƙasashe fiye da 10 a Turai da Afirka da Arewacin Amurka da kuma Asiya.
Just kill this guy just now, see.
Amma su wane ne su, kuma wa ke ɗaukar nauyinsu?
Da safiyar yau an samu gawawwaki da yawa, wasu an yanke kawuna da al'aurarsu a cikin birnin Benin.
Wannan shine birnin Benin, cibiyar 'yan mafiya ta Black Axe.
Yes, man. Today, una need wahala, una go see wahala for Benin.
A nan Black Axe ta fara ɓulla shekaru 40 da suka wuce. Da farko abu ne na zaman lafiya, amma ya gawurta zuwa ɗaya daga cikin miyagun ƙungiyoyin laifuka da ake tsoro a duniya. A zamanin da kake mamba, menene matsayinka?
Ni mahauci ne, na kuma zama shugaba.
Menene aikin mahauci?
Kashewa.
Dr. Stone, wanda ke aikin kawo ƙarshen tashe-tashen hankulan ƙungiyar asiri, ya ce mutanen ƙungiyar ta Axe sun shiga cikin dukkanin al'ummar Najeriya.
Akwai 'yan ƙungiyar da yawa a majalisa da ma ɓangaren zartarwa, da rundunonin sojan Najeriya na ƙasa da na ruwa da kuma na sama. Akwai su a ɓangaren shari'a. Muna da mutanen da suke fastoci ne.
An baiwa BBC dubban muhimman takardu daga dukkan alamu ke tabbatar da zargin cewa 'yan siyasa na da hannu a cikin ƙungiyar. Wannan shine Augustus Bamigo, ɗan jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Shaida ta nuna cewa ya taɓa zama shugaban Black Axe, kuma ya shirya zambar miliyoyin daloli ta intanet.
Shi ne shugaban wata ƙungiyar masu aikata laifuka. Wannan abin kunya ne cewa shugaban ƙungiyar masu laifi zai iya yin siyasa.
Wannan mutumin shine tushen bayanan da aka fallasan, ya ɓoye kansa domin kariya.
A cikin shekara guda na samu barazanar kisa sau 200 ko 300. Waɗannan mutane suna iya aikata muggan laifuka.
Mun aika da zarginmu ga Bamigo, bai amsa ba. Hukumar FBI ta kama sama da mambobin Black Axe 35 a Amurka da Afirka ta Kudu, waɗanda ake tuhuma da zamba ta intanet ta miliyoyin daloli. Black Axe ba ƙungiyar Najeriya ba ce kaɗai, ƙungiyar masu aikata laifukan ta shiga duniya.
To, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Birtaniya, nau'in Omicron na corona na bazuwa kamar wutar daji, sannan Firaministan Birtaniya ya tabbatar da mutuwar mutum na farko daga nau'in cutar. Sakataren lafiya na Birtaniya ya ce ƙasar na ƙoƙarin shawo kan ƙwayar cutar ta hanyar yin rigakafi. Gwamnati ta ce tana son ganin an yi wa duka manya allurar ta uku zuwa ƙarshen shekara. Shugaba Biden ya ayyana wata mahaukaciyar guguwa da ta afkawa jihar Kentucky a ranar Juma'a tare da kashe akalla mutum 90 a A matsayin wani babban bala'i da ya shafi ƙasa. An kuma sami mutuwar wasu mutum 14 a wasu jihohin. Ana dai ci gaba da laliban wato mutanen da ke da sauran numfashi a dukkanin jihohin ƙasar shida da mahaukaciyar guguwar ta afkawa. Sannan ma'aikatan gaggawa na binciken tilin baraguzan da aka samu. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya kamu da cutar corona. Wata sanarwa da ta fito daga fadar shugaban ƙasar ta ce ana yi wa Mr. Ramaphosa, wanda ya kammala rigakafinsa, tuni magani. Kuma shugaban ƙasar zai kasance a killace har zuwa wani lokaci. Shugaban ya ce wannan ya kamata ya zama gargaɗi ga duka 'yan ƙasar kan muhimmancin su ji a yi musu rigakafin. Prime wato Prime Minister Isra'ila Naftali Bennett ya gana da yarima mai jiran gado na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Muhammad bin Zayed a birnin Abu Dhabi a yau. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar ta soma ƙarfafa dangantakar ta tare da Isra'ilar a bara ƙarƙashin wani shirin Amurka. Kuma tuni ƙasashen biyu suka cimma yarjejeniyoyi da dama akan harkar kasuwanci. Wata kotu a Hong Kong kuwa ta yankewa wasu masu fafutukar kafa tsarin demokuraɗiyya su takwas hukuncin ɗaurin watanni 14 a gidan yari, saboda bijirewa umarnin 'yan sanda na kada su yi taron tunawa da waɗanda aka kashe a dandalin Tiananmen a shekarar 1989. Tsohon mamallakin wasu kafafen watsa labaran ƙasar Jimmy Lai na daga cikin waɗanda aka ɗaure. To, BBC ta ƙaddamar da gasar gwarzon shekara na wasanni a Afirka, kuma tuna ana dai ana ci gaba da kada ƙuri'a. Cikin 'yan kwanakin da suka wuce mun riƙa kawo muku bayanai akan kowanne a cikin mutum shidan da aka tantance sunayensu. A yau za mu ji daga ɗan tseren fanfalaki na ƙasar Kenya da ya kafa tarihi a duniya, Eliud Kipchoge, wanda ya ci gaba da kare kambinsa a gasar Olympic da aka yi a ƙasar Japan cikin tsananin zafin birnin Sapporo.
Zan iya cewa na ji daɗin wannan shekarar. Gudu shine komai a rayuwata. Idan babu gudu, kamar babu rayuwa ne. Gudu a birnin Sapporo a gasar Olympics na Tokyo. Lashe lambar zinari da na yi sau biyu a jere shine lokaci mafi muhimmanci a rayuwata. Na yi abubuwa da dama, amma zinari da na lashe a Tokyo shine ƙololuwa, shine maƙurar duk abubuwan da na yi. Kare muhalli da ilimi da kula da lafiya, waɗannan abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci gare ni. Na gode da sanya sunana. Wannan zai ƙarfafa min gwiwa matuƙa yadda aka samu waɗanda suke ganin ƙoƙarin da nake yi baya ga waɗanda muke atisaye tare har suke son su karrama ni. Akwai sauran abubuwa da yawa da nake so na yi, amma wanda na fi so shine na fafata a manyan tseren gudun fanfalaki guda shida, na kuma lashe su. Wannan ne ƙalubalena na gaba.
Domin kaɗa ƙuri'a sai ku je bbc.co.uk/sport/africa, inda za ku kuma iya ganin dokoki da bayanan kare sirri. Za a rihe kaɗa ƙuri'a a ranar Lahadi 19 ga watan Disamba da ƙarfe 11:59 agogon GMT.
To, sauran waɗanda suke cin gasar su ne Faith Kipyegon, Christine Mboma, Ntando Mahlangu, Edward Mendy da kuma Tatiana Schoenmaker. Kulob ɗin Paris Saint-Germain zai yi wasa da Real Madrid a zagayen bugun kwab ɗaya a gasar zakarun Turai. Sannan Chelsea mai riƙe da kofin zakarun Turan za ta yi wasa da Lille, sai Atletico Madrid wacce za ta haɗu da Manchester United. Club ɗin Red Bull Salzburg kuwa, wanda sabon club ne a wannan mataki a gasar, zai haɗu da Bayern Munich. To, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.